Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a wannan aji na koyon karatun Alƙur'ani da karatun Hausa a cikin sauƙi, domin ainihin mai koyo ya samu sauƙin fahimta. Idan Hausa kake so ka koya, in ka bibiye wannan aji za ka iya insha Allahu, ta hanyar kwatanta maka da haruffan ainihin karatun Arabi ko karatun Ƙur'ani domin ka fahimci abin yadda ya kamata. Idan kuma ka iya karatun Hausa, karatun Ƙur'ani ne baka iya ba, idan ka bibiye mu a wannan ainihin darasi na koyon karatun Alƙur'ani da karatun Hausa, za ka fahimci abin cikin sauƙi ta hanyar da ake maka kwatanci da wanda ka iya a matsayin shine previous knowledge ɗinka. In Hausan ne shine previous knowledge ɗinka, to za ka sami daman fahimtar karatun Alƙur'ani ko sanin harfofi da wasulansu cikin sauƙi. Idan kuma karatun a ka riga ka iya karatun Ƙur'ani, karatun Hausa ne matsalanka, idan ka bi ta hanyar kwatanta maka da karatun Hausan ko da karatun Alƙur'anin, to in Allah ya so da za ka iya karatun Hausanka cikin sauƙi. So da haka a wancan darasi mun tsaya a ainihin fa'un. Yau za mu tashi daga ƙafun, mu ga irin yadda suke da wasulansu yadda ya kamata. Yanzu za mu ɗora kamar yadda na fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙafun bilfata ƙa. Ga mu da shi nan a Hausance don mai koyo ya gane. Ƙafun bilfata ƙa. Ga shi nan mun rubuta shi kuma da boko K, a lanƙwasa ta ta sama zai ba za mu samu ƙa. Sai ƙafun bilkisra ƙi. Ƙafun bidamma amma mai sautin o, muna da ƙo. Ƙafun bidamma wanda a sa mata rufa'a, wato wasalin u, shine muna da ƙafun bidamma zai zama ƙu. Ga ƙo ɗin mu nan, ga ƙo ɗin Arabi. Ƙafun bidamma ƙu, sai ƙafun a sa mata madda, wato yamala, shine za ta ba mu ƙe. To ga shi nan misali a karatun boko, idan ka kalla da kyau in kana so ka iya karatun Hausa, to ga ƙe ɗin mu nan. So da haka ƙafun bilfata ƙa, ƙafun bilkisra ƙi, ƙafun bidamma mai sautin o muna da ƙo, ga ƙo ɗin mu nan. Sai ƙafun bidamma ƙu, ƙafun da yamala ko da madda za mu samu ƙe. To ga shi da Hausa ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Ga shi da karatun ainihin Arabi muna da ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Da fatan mai koyo sun gane wannan. Sai mu je harafi na gaba. Kafin bilfata ka. Kafin bilkisra ki. Kafin bidamma mai sautin o muna da ko. Kafin bidamma kuma wanda ake sa mishi u ɗin, shi ne zai ba mu ku. Sai kafin da madda ko mu ce yamala za mu sami ke. So da haka muna da ka, ki, ko, ku, ke, kamar yadda yake a nan. Ka, ki, ko, ku, ke. Nan ma gashi ka, ki, ko, ku, ke. Na Hausa kuma muna da shi ma ka, ki, ko, ku, ke. Idan mai sauraro ya kalla, bambanci tsakanin wannan ka ɗin da wannan ka ɗin da ka ɗin nan shine wannan lanƙwasa. Idan yau ne ka fara ganin shi a karatun Hausa, wannan shi ne ake kira ƙa. Gashi ka yi rubuta ka sai ka lanƙwasa sama, to shine ya ba mu ƙa. Shine nan kuma ka. Nan muna da ka, ki, ko, ku, ke. Nan kuma muna da ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ke. So da haka yanzu za mu je ainihin harafi na gaba. Harafi na gaba muna da lamun. Lamun bilfata la. Ga la ɗinmu na boko, ai na Arabi, ga na boko. Sai lamun bilkisra li, muna da li ɗinmu kamar haka. Sai lamun bidamma amma mai sautin o, muna da lo. Sai lamun bidamma wanda ake sa mata wasalin u kenan, za ta zama ainihin lu. Sai lamun da yamala ɗin nan, wato madda, ita ce za mu samu le.
Gashi muna da la, li, lo, lu, le. Bari sake bayanin wasalin saboda mai koyi ƙara fahimta da kyau. Lamun bilfata la, lamun bilkisra li, lamun bidamma ma'ana mai wanda zai ba mu sautin o din shine lo, sai lamun bidamma wanda zai ba mu ainihin wasalin u shine lu, sai lamun da madda, wato ma'ana yamala, muna da le. La, li, lo, lu, le. Haka mazo na ɓangaren boko muna da la, li, lo, lu, le. So da haka ina fata masu koyo suna gane wannan, sun fahimci wannan. Sai mimun. Mimun bilfata ma, mimun bilkisra mi, mimun bidamma mai sautin o muna da mo, sai mimun bidamma wanda ana sa mata wasalin u ta muna da mu, sai mimun da ya mala, wato ma'ana madda, za mu samu me. So da haka muna da ma, mi, mo, mu, me. Misali, kamar yadda muke a nan da na Hausa karatun boko, muna da ma, wato mimun bilwata ma, nan ma shi ma ma. So da kamar yadda na bayani a baya tun a farkon bayanin wasalin shine fata yana matsayin wasalin a, gashi nan mun sa ma wannan m din. So da haka mimun bilfata ma, mimun da sa mata wasalin a ta zama ma. So da haka ma, mun samu ma. Sai mi, mimun bilkisra mi. Saboda kisra, kamar yadda na yi bayani a baya, kisra yana matsayin wasalin i din Hausa, to shine nan muka samu mimun bilkisra mi, nan gashi ma mi din muna. Sai mimun bidamma mu, misali m a sa mata wasalin u ta zama mu. Sai a ok, nan damma ma'ana mai sautin o shine nan muke da mo. Sai mimun bidamma mai wasalin u shine muna da mu. Sai mimun da madda, wato yamala, muna da me. Yanzu ga me ɗinmu nan a Hausance. So da haka muna da ma, mi, mo, mu, me. Nan ma gashi a Hausance muna da ma, mi, mo, mu, me. So da haka idan mai koyi kalla da kyau zai ga irin yadda duk irin wasu lalun da na yi bayanin su, fata, kisra, damma, yanzu kuma da kuma damma mai sautin o a matsayin ainihin abokan tafiya da kuma madda ɗin nan, wato yamala. So da haka idan mai koyo na iya so iya karatun Hausa ma cikin sauƙi da ya karatun Qur'ani, to in Allah ya sa da komai zai tafi mishi daidai kamar yadda ya kamata. Yanzu za mu maimaita. Muna da ƙafin bilfata ƙa, ƙafin bilkisra ƙi, ƙafin bidamma ƙu, ƙafin bidamma mai sautin o muna da ƙo, sai ƙafin bidamma da yake da wasalin u muna da ƙu, sai ƙafin da ya mala, wato madda, muna da ƙe. Ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Idan mun koma ɓangaren ainihin karatun Hausa muna da ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Sai kafin bilfata ka, kafin bilkisra ki, kafin bidamma amma mai sautin o shi wasalin shine muna da ko. Idan mai koyi kalla da kyau muna da ko. Sai kafin bidamma wanda ake samun shi wasalin u din shine zai zama ainihin ku. Sai kafin da mada, wato yamala, muna da ke. So da haka muna da ka, ki, ko, ku, ke. Kamar yadda aka ta Hausa muke da ka, ki, ko, ku, ke. Sai mu zo lamun, harafin lamun. Lamun bilfata la, lamun bilkisra li, lamun bidamma mai sautin o muna da lo. To ga lo ɗin nan. Sai lamun bidamma wanda muke da wasalin u muke da lu. Sai lamun a sa mata mada, wato ma'ana yamala, muna da le. Muna da la, li, lo, lu, le. Kamar yadda muke a ɓangaren karatun Hausa muna da la, li, lo, lu, le. Sai mu dawo harafin mimun. Mimun bilfata ma, mimun bilkisra mi, mimun bidamma mai sautin o muna da mo. Sai mimun bidamma mai sautin u muna da ainihin mu.
Sai mimin da ya mala, ma'ana wato madda, muna da me. Shine muke da ma, mi, mo, mu, me. Kamar yadda muke da shi na a Hausance, muna da ma, mi, mo, mu, me. Idan mai koyo kalla da kyau zai shawarar da nake so in ba su, ba masu kallon mu da sauraron mu da koyon wannan karatu, idan suka duba da kyau, su yi ƙoƙari su iya kallon harafin da kyau, kuma su iya ƙoƙarin koyon rubutawa, saboda ainihin jarabawa da zai riƙa zuwa, kai ma ka riƙa kwatantawa. Ko da idan na ba da assignment ne, na ce a je a rubuta mu abu kaza, idan na zo yi a allo, to kai ma ya kasance ka duba ka gani, in ka ci za ka yi ma kanka marking don ka ga yadda abun yake tafiya. So da haka, da fatan ainihin wannan darasi ya ƙayatar da ku kuma kun fahimce shi yadda ya kamata. Allah ya sa ma wannan darasi albarka. Da fatan masu sauraro za su ci gaba da bibiyan mu akai-akai. Idan kai bako ne a wannan darasi, kai ƙoƙari kai mana subscribe. Ma'ana idan ka rubuta Arewa Extra Moral Lesson Kauru, za ka ga ainihin bidiyo, tambarin bidiyon da kuma ainihin bidiyoyi a ƙasan shi. To za ka ga an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka danna shi. Kana danna shi, za ka ga alamar ƙararrawa, shi ma sai ka danna. Idan ka ga danna shi, za ka ga ainihin an rubuta all da sauran, to sai ka danna mana all. Wannan shine zai baka dama ka ga dukkan darussan da muka gabatar, kuma da zarar mun ɗaura wani sabo, za ka samu ganin shi ko za ka ga alama an nuna maka daga YouTube ɗin. Da fatan ainihin Allah ya sa ma wannan darasi albarka. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya kai mu lafiya. Na gode.